Shago, musamman in an samu jaraba ba kafa, za a ga ɗaukar ana karatu. Ba za ka same su suna ainihin cin naman ‘yan uwa ba, ana hira, ana gigara a shago. A za ka same shi kawai in ba kasuwa, alƙur'ani ne ke karatu. In ko akwai kasuwa, zai kasuwanci. In mai sayan abin ya wuce, a ɗaukar ana karatu. Akwai da dama waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta su da irin wannan ɗabi'a. Ɗabi'a ce mai kyau, tana tabbatar da wato albarka a cikin arziki, kuma tana tabbatar da albarka a cikin 'ya'ya, tana tabbatar da albarka a cikin zuriya. Allah ya taimake mu. Bayan wannan kuma za ka samu lada mai yawa, domin kowane harafi daga cikin harafin Alƙur'ani in ka karanta shi, manzo Allah ya ce za a baka lada 10. Abu Huraira, yarda Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa lalle gidan da ake karanta littafin Allah, ana karanta Alƙur'ani, ittasa bi ahli, Allah zai ƙara yalwanta arzikin mutanen wannan gidan. Haka kenan ko Allah bai azurta ka da ka iya karatu Alƙur'ani ba, to ka samu a cikin ƴaƴanka wanda ya iya, kullum ka tsare shi, ka tikkine shi, ka ba shi Alƙur'ani ya karanta Alƙur'ani a gidanka. Domin akwai wanda yana son ya karanta, amma kuma Allah bai kaddace bai iya karatu ba. To akwai ɗiya ɗaki da wanda ka tarbiyyar da su, ka ba shi ainihin wanda ka kai shi makaranta ya karu Alƙur'ani, ka jawo shi ya karanta ma Alƙur'ani a gidanka. Abu Hurairah ya ce dukkan gidan da ake karanta littafin Allah, ake karanta Alƙur'ani, to Allah yana yalwanta arzikin mutanen wannan gidan, kuma Allah yana sanya ma mutanen gidan wannan gidan albarka. Abu na biyu kuma ya ce wa kathura khairuhu, alkhairin wannan gidan zai yawaita. Wa hadratul malaika, kuma mala'iku za su dinga halartar wannan gidan, mala'ikun rahama ke dama su duk inda ake karanta Alƙur'ani suna halartuwa a wannan wurin, suna kewaye wannan wurin da ake karanta Alƙur'ani. Abu Hurairah yake faɗin wannan magana. Yace amma duk gidan da ba a karanta Alƙur'ani, to lalle babu shakka daqa bi ahlihi, watan za a kutunta ma mutanen wannan gidan, a kutunta musu arziki, a cire albarka arzikin wannan gidan. Wa qalla khairuhu, kuma alkhairin su zai karanta, kuma suna cikin kakare kai. Sannan kuma mala'iku za su kaurace musu, mala'ikun rahama, sai kuma shedanu su maye musu a wannan gidan. Za ka samu wasu gidaje daga cikin gidajen mu ba abin da ake yi illa kawai in ma kasan za a sa, wallahi kasan ɗin kiɗi za a sa, waƙa za a sa, kiɗi za a sa, dare da rana. Ba za ka taɓa jin Alƙur'ani a cikin gidajen. Wannan musiba ce. Ana kawo musiba a cikin gida, ana kore ma mala'ikun rahama, ana jawo ma shedanu a cikin gidanka, kuma a ƙarshe albarkar da kake nema ana cire maka wannan albarka. Allah ya kare mu. Abu na gaba daga cikin abin da yake tabbatar da albarka a cikin arziki shine yin gaskiya a cikin saye ko sai so.